A ba zai zube ba, ba za a rufe. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar Najeriya da al'ummar mu waɗanda suke sauraron mu a kafofin yada labarai na zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Babu shakka mutumin da Allah ya batar babu wannan isa icece shi, mutumin kuma da Allah bai batar ba, ba wannan isa ya batar da shi. Babu shakka da ake cewa hassada ga mai rabo taki ce, kuma mun yadda taki ce, domin su mutanen duniya yawancinsu akwai hassada, akwai baƙin ciki. Duk abin da Allah ya ba ɗan uwanka, idan kai bai baka ba, to za ka ɗauka wannan mutumin ya samu wannan kuɗi ko ta hanyar haram ko ta hanyar zalunci ko ta hanyar wani abu. Wannan yake fahimtar gafalalu, watan mutanen banza irin su watan tsohon gwamna Matawalle. To irin waɗannan mutane gafalallu, marasa alƙibla, marasa mutunci, marasa kula, marasa lura, irin hankalinsu irin hankalin mai gidansu, irin tunaninsu irin tunanin mai gidansu, irin shirmansu irin shirman mai gidansu Matawalle. To babu shakka mutanen Zamfara sun riga sun yanke hukunci. Ko me za ku ce akan Dauda Lawan, ba za ku raba shi da mutanen Zamfara, mutanen kirki, mutanen arziki, wayayyu da suka san abin da suke ba. Kafin su zaɓi Dauda Lawan sai da suka yi addu'a suka ce, ya Allah, tsakanin Matawalle da Dauda Lawan, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Ubangiji ya zaɓa musu Dauda Lawan, shine mafi alkhairi. Sannan kuma a yanzu da aka ce za a yi inconclusive, yanzu ma sun sake maimaita wannan addu'a, sun ce Allah, Dauda Lawan shine mafi alkhairi a gare mu. Wannan duk zai manaƙisa ko inuna wata isa ko kuma wata gadara, Allah ka fi ƙarfinsu. Mu mutanen Zamfara mun rantse da Ubangijin da ya halicce mu, babu wanda za mu zaɓa idan ba Dauda Lawan ba a wannan inconclusive. Alhamdulillah, kuma tabbatar mutum bai da adalci, babu rashin adalci da za a wayi gari a yi maka jifan shedan a local government ɗinka. Allah wadaran irin wannan rayuwa. Local government ɗinka, mutanen ka su za su fara la'antar ka, su ce Allah wadare, su jefe ka, su ce ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi a local government ɗinka. Ka san tsiya ta tabbata a kanka kowaye kai. Dauda Lawan ba za a taɓa masa haka a cikin Gusau ba. Dauda Lawan ɗan dangi ne, Dauda Lawan ɗan mutunci ne, Dauda Lawan ba ɗan yagariga ba ne. Mutanen Zamfara babu ɗan yagariga, amma duk wanda ka gani a Zamfara ɗan yagariga, to ka ba asalinsa, asalin asali ba mutumin Zamfara ba ne, ba basafar ne ba ne. Ina so in gaya muku, irin duk wannan iya shege da ake da farofaganda ta banza da wofi, mun san da ka inna ta fito kuma za ta koma can. Domin daga ƙarshe kogi sai ya zuƙe ruwan kududdufi, sai ya zuƙe ruwan ƙorama. Haka tsarin Allah yake. Dauda Lawan ba za ka raba su da mutanen Zamfara ba. Ayyukan da Dauda Lawan yi a wata 7, 'yan Zamfara sun sani cewa Matawalle a shekara 4 a cikin kashi 10 bai wannan aikin shekara 1 ba. Ban taɓa ganin lalacewar gwamna irin Matawalle ba. A wayi gari ka bar watan miliyan 3 a cikin akawun, sai ki ce akawun ɗin local government. Za ka tafi ka ɗebi motoci sama da guda nawa, ka tafi da su, motocin talakawa da aka saya ake musu aiki. To tambayar da nake a 'yan Matawalle, shi kuma Matawalle ya sunansa? Ya bar miliyan 3 a akawun, ya ɗebi motoci sama da guda 50, kotu ta tilasta shi ya komo da motocin. Shi kuma ya sunansa? Ina so ku gaya mini. Kun zo kuna zancen banza, kuna zancen wofi. Dauda Lawan yawa designer aiki, ministan harkoki, ministan fetur a lokacin Goodluck, ya mata aiki, ta biya shi. Don haka kuma Dauda Lawan iliminsa bai lalace a banza ba. Kuma duk mutumin da yi aiki aka zo Ga adadin aikin, ga yanda zai yi a biya shi, aka biya shi. Menene? Shikenan, zargin banza. Kun je kun haɗa kai da ita, ta zo tana cewa wai yanzu ma ba ta masa waya ya ɗauka. Duk zancen banza ne. Mun san wannan yarfan daga inda ya fito, domin tana so ta komo Najeriya, shi yasa su wancanan ka za su ɗaure mata gindi saboda sun samu mukami. Wannan duk shaɗin mun san daga inda ya fito, ko an faɗa ko ba a faɗa ba, mun san daga gindin wa ya fito. Kuma shi wannan ya fito ɗin, idan aka tashi za a yi bincike, muna fatan bayan an yi inconclusive, Dauda Lawan ya zauna da gindinsa, lalle ka yi binciken dukiyar mutanen Zamfara, ina aka kai ta, sai an fito da ita an gaya mana yadda aka yi ta, domin mun san an yi hannun waƙa cika tashi. Don haka zancen banza kuke, zancen wofi. Ɗan koranku kun bazamo, kun yi hira da wasu gidan jaridar da ba a tabbatar ma da gaskiyar wannan labarin daga inda yake ba. Kun zo kuna ta wani surutun banza. Wannan surutun cewa shi yaron designer ne, tsohuwar minista ta fetur lokacin Goodluck, wallahi ba za ta canza komai ba a wajen mutanen Zamfara. Mutanen Zamfara sun yarda Dauda Lawan mutumin kirki ne, sun yarda Dauda Lawan shi yake son su. Kuma kafin ya zama yaron designer, mutanen Zamfara sun san mai ƙaunar su ne, domin ya yi kamfanin taki da 'ya'yansu suke zuwa su yi leburanci, wasu su zo su sai da wake da shinkafa, wasu su zo su sai da kuli-kuli, wasu su zo su sai da ɗan wake, wasu su zo su sai da dukkan abin da ka sani, kuma ina biyan su. Kaga kenan ɗan kishin Zamfara ne. To kai kuma Matawalle, a local government ɗinka me ka tsinana? Me ka zo da 'yan Zamfara? Haka kawai ba gaira ba dalili za ka zo ka yaudare su. To jifan shaidan ya ƙara tabbata akan wanda aka jefe shi. Kuma ina so in gaya muku, ɗan Zamfara, yanzu jifan shaidan yanzu kuka fara. Wallahi duk inda izo ku jefe shi, domin muƙiyinku ne, ya yi wasa da arzikinku, ba ku san inda aka yi ba. Shekara 4 an yi hannun waƙa cika tashi. Shine yanzu wanda zai taimake ku, ike taimakon ku, ike mu ƴaƴanku da aikin yi, taimaki ƴaƴanku da scholarship, ibiya ma'aikata albashi, sannan kuma izo ibiya ƴan fansho, sannan izo i gyara asibitoci, sannan ya zo uwa uba izo i gyara ilimi, sannan uwa uba gashi ya ɗebi ‘ya'yanku ana nan ana training ɗinsu, ya sayo motoci APC don a zo a yi maganin tsaro. Wannan aikin da ya ɗauko aiki ne mai tsahi, ku yi haƙuri, amma ina tabbatar muku kuna ƙara zaɓen Dauda Lawan, duk lokacin da ya shekara sai an wayi gari 'yan kidnappers da 'yan watan masu satar mutane da sauransu, sai an wayi gari duk shahadarsu sai an bi su an kashe su. Wannan ni na san wannan, domin Dauda Lawan muna zance da shi, kuma abin da idame shi kenan, mutanen Zamfara su zauna lafiya, ba ga falalle irin wancan tsohon gwamnan ba Matawalle. Kuma ina so in gaya muku, duk yaudarar da Matawalle zai muku da ƴan koransa ta banza ce da wofi, domin jan balƙalam Allah ya riga ya yi Dauda, kun zaɓe shi. Yanzu ma wallahi azimu, da yardar Ubangiji subhanahu wataala, 'yan Zamfara za su sake baka kunya, Matawalle. Amma abin da nake so, 'yan Zamfara, ku ɗauki wannan yayi na jifan shaidan. Duk inda ije ku ce bismillahi Allahu akbar, ku jefe shi, saboda ba wata uwa da ya tsina na muku. Amma Dauda Lawan ina tare da ku dare da rana, ina tare da 'ya'yanku, ina tare da lafiyarku, ina tare da iliminku, ina tare da ci gabanku, ina tare da dukkan wani al'amari da zai sa Zamfara ci gaba. Dauda Lawan shine mafita a Zamfara. Ku tsaya kai da fata, komai za a yi a kan zaɓen nan kada a firgita ku, kada ku yadda da firgicin jami'an tsaro, kada ku yadda kuma idan kun jefa, ku kafa, ku tsare, ku raka sai an tabbatar da abin da kuka jefa kun an ƙirga shi. Kar ku yadda wani mutumin aina ice zai je wani waje. Ku tattaru duk local government ɗin nan guda uku, lalle ku yi mata rubdugu. Kuma kar ku yadda wani bako wanda ba ɗan local government ɗin nan guda uku ba shiga. Wannan abin da plan ɗin da za ku fara yi kenan, ku ɗan wannan local government guda uku. Ba ku yadda kowa ya shigo ba in ba ɗan local government ɗin ba.